وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Thalathatu Usulin wa Adillatuha, wallafar al-Imam al-Mujaddid Shaykhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Wanda wannan shine darasinmu na 10. A gabar da ya kamata mu tashi shine na malai yake cewa wa dalilu istighatha. Amma za mu ɗan koma baya kaɗan akan dalilu al-isti'aza. Malai ce wa dalilu isti'aza, dalili da ke nuna cewa al-isti'aza, neman tsari, ibada ce, qauluhu ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki. Allah ya ce qul, ka ce musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'udhu, ka ce musu kana neman tsari ne, bi rabbil falaq, da ubangijin sahiya. Wa qawluhu ta'ala, da maganar Allah da yake cewa qul a'udhu, ka ce musu ina neman tsari, bi rabbin nas, da ubangijin mutane. Al-isti'aza asulinta shine neman tsari, wanda neman tsari galibi akan yi shi ne kahin wani abin da kake tsoro ya same ka, ka nemi tsari da kariya kada wannan abin da kake tsoro na sharri ko musiba ko bala'i ko abin da ya kama da haka, ka nemi tsari kada ya same ka. An fahimci wannan? Galibi ana yin neman tsari ne kafin abin da kake tsoro ya faru don samun kariya. To asalin neman tsari kaga ana yin shi ne da wa? Da Allah. Da Allah madaukakin sarki shi kadai ne zai iya baka kariya, shi kadai ne zai baka tsari. Sannan shi neman tsarin nan idan mutum za a yi shi, za a yi shi bi tariqati shar'iyya, da hanyar da shari'a ta yarda da ita. Hanyar da shari'a ta yarda da ita a babin addu'o'i shine mutum ya nemi tsari da karanta addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar a cikin hadisai ko addu'o'i da suka zo cikin Qur'ani, wanda magana ce ta Allah madaukakin sarki. Yana daga cikin dalilan da ke nuna cewa ba a neman tsari a wajen wani sai dai Allah, hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a'udhu bi kalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Kaga ya a'udhu bi kalimati llah, ma'ana ina neman tsari da kalmomin Allah at-tammat, wanda suke cikakku, min sharri ma khalaq, daga sharrin dukkan halittun da suke da sharri, ina neman tsari Allah ya tsare. Haka waɗannan ayoyi da ke gabanmu da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mutane cewa shi yana neman tsari ne a wajen Allah madaukakin sarki. Akwai ayoyi a cikin Qur'ani ko kuma surori a cikin Qur'ani wanda shari'a ta tabbatar da cewa ana neman tsari da su. Kamar yanzu kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu Idan ka zo shiga kwana, na daga cikin addu'o'in da ake karanta Ayatul Kursi. Yana daga cikin addu'o'in da mutum yake karantawa Qul a'udhu bi rabbin nas da Qul a'udhu bi rabbil falaq. Wanda waɗannan surorin guda biyu, Qul a'udhu bi rabbil falaq da Qul a'udhu bi rabbin nas, duk wanda yake neman tsari da kariya saboda kanshi ko 'ya'yan shi ko iyallan shi, karanta waɗannan surorin sun wadatar da kai. Baka buƙatar sai ka je wajen ɗan tsubbo ko wajen boka ko an baka wani abu ka binne ko ka rataya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga hadisi sahihi cewa fama ta'awwadha muta'awwidhun bi mithlihima, mai neman tsari bai taba karanta wani abin da ake neman tsari da shi ba kamar waɗannan surorin guda biyu. Wannan hadisi ne na cikin Sunan na Imamun Nasa'i, wanda kuma alhamdulillah da yawa daga cikin musulmi sun yi waɗannan surorin, amma ba kowa ya san wannan falalar ba. Idan mutum sihiri yake takama da shi, koko yana da hasada, koko yana ɗauke da sharri, koko yana da ta'addanci da makirci, wala waɗannan surorin su yi ƙarin shi. An fahimci wannan? Da haka ba wani laƙani ba ne ɓoyayye wanda sai wajen wani ake samun shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama kyauta yake karantar da al'umma waɗannan addu'o'i wanda musulmi yake karantawa ya samu tsari. Amma da mutum yake karantawa ya samu tsari, a shari'a ana kiransu da me? Ar-ruqya. Abinda mutum zai karantawa wanda zai tobawa domin neman tsari ko domin neman waraka, don ana kiran shi ar-ruqya. An fahimta? Ko a'a, a ce al-azkar, zikirai wanda mutum yake karantawa na neman tsari, ko al'adiyya, addu'o'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga a cikin hadith na Imam Abu Dawud ya rawaito, ya ce inna ruqa wat-tama'ima wat-tiwalata shirkun. Allah ya ce ar-ruqa, idan aka ce ar-ruqa shine abin da zaka karantawa domin neman tsari ko domin neman kariya ko domin neman waraka idan mutum bai da lafiya. To wannan abin da ake karantawa a tuha shi ake ce ma ruqya. To kaga ruqyan nan ta kasu gida nawa? Gida biyu. Idan abin da ka karanta ka toha ayoyi ne na Alqur'ani, ko surori ne na Alqur'ani, ko addu'o'i ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shari'a ta lamunce ma ba laifi ka karanta. Amma abin da mutum yake karantawa domin neman tsari na surkulle, ko kalmomin da ba san ma'anarsu ba, ko sunayen aljannu, ko gatanar mutanen jahiliya da iyaye da kakanni suke, wanda suke kumshe da shirka ko bid'a ko kiran sunayen aljannu ko ababen da suke na haramu ko miyagun kalmomi, manzo Allah ya ce to inna ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun, wannan shirka ne. An fahimci wannan? Duk wanda ka zo yayi maka addu'a ko yayi maka ruqya, kaji yana karanta kalmomin da ba a fahimtar ma'anarsu, ko yana kiran sunayen aljannu, ko yana karanta wani surkulle ko wata gatana wadda baka ma san ma'anarta ba, kalmomi na kiran sunayen aljannu, manzo Allah ya ce wannan shirka ce. Sannan annabi ya ce wa tama'im. Kaga tama'im shi ne abin da mutum yake daurawa ko ya rataya domin neman tsari kafin bala'i ya same shi, ko wanda mutum yake ɗaurawa ko ya rataya bayan wata musiba ta afka mishi, kamar baya da lahiya, sai a ce ɗaura kaza za ka samu lahiya, ko baya aihuwa a ce ɗaura kaza za ki samu aihuwa ko za ka samu aihuwa. To wannan abun Zobe ne ko munduwa ko wuri ne ko sarƙa ce, a cikin kai aka ɗaura, a ga ƙugu aka ɗaura kamar korgo ko dagumi ne misali. To waɗannan gaba ɗayansu manzo Allah ya ce shirkun, shirka ce. An fahimci wannan? Kasa ne dan kambin baka ko bakin duniya ko bakin mayu ko dan yan sihiri ko dan masu hasada ko dan makiya ko dan yan uba kamar yadda ake cewa, manzo Allah ya ce shirkun, wannan shirka ce. Duk wanda ya daura laya, kamar yadda a ɗaya hadisi annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin Musnad Imam Ahmad, man ta'allaka tamimatan faqad ashraka. Duk wanda ya daura laya, manzo Allah ya ce ya shirka. To yanzu a matsayin ka na musulmi wanda ya imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce maka in ka daura laya kai shirka, me za ka yi da kuma? To sai wani ya ce to in ta Qur'ani ce wa zalla wadda ba a garwaya ta da wani abu ba, Ayatul Kursiyu ce tsantsa aka rubuta, Fatiha ce aka rubuta, ko qul a'udhu bi rabbin nas, ko qul a'udhu bi rabbil falaq. Sai mu tambaye ka, zamanin annabi babu Qur'ani ne? Akwai shi. Akwai wanda suka iya rubutu a zamanin shi ko babu? Akwai. Duk matsalar da kake fama da ita a yau, rashin lafiya ko tsoron masu hasada ko 'yan sihiri ko bokaye ko 'yan tsubbo ko kaza da kaza da kaza ko neman tsari ko gudun barayi, akwai su a zamanin annabi ko babu? To me yasa bai taɓa ɗaura laya ba? Ko me yasa bai taɓa cewa a ɗaura ba ko da ta Qur'ani ne? Sahabbai sun je jihadi, an sare su da takobi, su ma sun sara, an kashe su kuma su ma sun kashe, amma annabi bai taɓa cewa su ɗaura laya ko da ko ta Qur'ani ba. An fahimci wannan? Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya zo da gare shi a sunna sai ka karanta. Duk inda ka ji an rawaito ma riwayar da annabi bai ce karantawa ba, to ba ta inganta ba. An fahimci wannan? Da haka da an baka an ce karataya, to ka rabu da sunna, ba sunna ba ce wannan, ka saba ba sunna. Ko aka ce ma je ka binne, to wannan ya saba makarantar musulunci. An fahimci wannan? Sai manzo Allah ya ce wattiwala, maganin soyayya. Manzo Allah ya ce shirkun, shi ba shirka ne. Me maganin soyayya? Duk abin da mace za ta je ta yi na surkulle ko na laya da za a bata, a ce idan ta yi mijinta zai so ta, to wannan shirka ce, musulunci bai da shi ba. Ko kuwa duk abin da za ka je ka yi na surkulle ko binne-binne ko ɗaure-ɗaure wanda zai sa a ce mace kaza za ta soka ko matar kaza ta soka, Allah ya ce shirku, shirka ne. An fahimci wannan? Yanzu ba akwai daga cikin al'ummar nan wanda idan ya ga mace yana son ta ta ƙi yadda da shi, sai ya je a tsubbace ta a yi mata sihiri, ko ya je wajen bokaye su yi mata sihiri dan ta so shi, sai ce a ai manuwar shi ba fasikanci ne zai da ita ba, aurenta ne yake so yi. Musulunci bai da wannan ba. Na daidai kaga ba za ka iya yin wannan sihirin ba sai ka zama bakin arni ta kula. Dan da sihiri da kahirci mutalazima ne, suna biye da juna. In da kaga an yi sihiri to an yi kahirci. Ba yadda za ta iya yiwuwa a yi sihiri banda kahirci. An fahimci wannan? Kenan akan mace ka yarda ka je ka salwantar da addininka, ka yi ridda don ka samu ka aure ta. Sannan abu na biyu, ba soyayya a musulunci ta dole, ba soyayya a dole. Kowa yana da zaɓin ya auri wadda yake so. Ba ka tilasta mutum ya aure ka, ko da ko manuwar ka aure ce ba ainihin fasikanci ba. To wani zai iya cewa me hukuncin KM? Kun san KM? Sai an yi hushin baki kenan. Kayan mata shi da ake takaicewa, wai ba a so a ce kayan mata sai a ce KM. Kun fahimci karatun yanzu? Me kayan mata? Za ga ababe ne da mata suke yi wanda akan ce domin samun kwarjini a wajen miji, ko domin samun daraja a wajen miji, ko.
Ko mallakar miji. An fahimci wannan? To wannan ya kasu gida biyu. Idan abu ne mace za ta yi na ladabi da biyayya, a yi na yi, bari na bari, wannan shari'a ta zo da shi. Fasalihatu qanitatu, mata salihai masu yi wa mazajen su da'a, su ne Allah yake yabo a wannan aya. Manzo Allah ya ce idan mace ta yi sallolinta guda biyar, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi ma mijinta da'a, za ta shiga gidan aljanna. To namiji kun ba abin da zai sa ki mallake shi kamar biyayya da da'a, ki maido kanki ƙasa, ki yadda shi ne ogan, abin da yake so ki yi, abin da baya so ki bari. To wannan kaga shari'a ce ta zo da shi. Ko da an kira shi mallaka, ko da an kira shi kayan mata, a kaga wannan ya halatta. Ko a'a, kayan marmari da ababen da suke na halal wanda ba su cutarwa, su ne mace za ta haɗa ta gyara jikinta ko ta gyara al'aurata misali, ta yadda mijinta idan ya yi kwanciya da ita zai san ya yi kwanciya da iyalin shi. Wannan baya da laifi. Kamar irin wanda za ka ake yi da madara, ko a ce ta sha kankana ta haɗa ta da kaza, wannan duk baya da laifi. Ko a ce misali ta samu pom, ko a ce ta samu ayaba, ga wannan da ababen da suke mai halattattu. Ko a ce misali ta samu zuma, ko a ce ta samu habbatu sauda ko zaitu zaitun, ko abin da ya kama da wannan daga cikin nau'ukan itace wanda ko da wasu zo ba hadisi. Amma ku lura, wannan yana da sharadi: iccen ya zamanto halattacce ne. An fahimci wannan? Sannan yadda za a sarrafa shi a yi maganin da shi ya zamanto bai cutar da lafiyarta. An fahimci wannan? To wannan baya da laifi. An fahimci wannan da kyau? To kaga gini kan wannan, magungunan da ake sayarwa a waɗannan shaguna waɗanda ake kira wai shagunan musulunci, wannan sunan karan kanshi a zami shi layi. Wayannan yan ruƙuya masu shagunan nan, an fahimta wannan? A ce Islamic me, Islamic chemist, pharmacy Islamic, an fahimta? Ko kuma a ce as-saidaliyatul islamiyya, wannan suna a jamishi layi, saboda ba duk abin da ake sayarwa ba a ciki ne musulunci yadda da shi. Habbatu sauda ta tabbata a shar'ance, annabi ya nuna tana da fa'ida. Zuma, annabi sallallahu alaihi wasallam a shari'ar da ya zo mana ta nuna tana da fa'ida. To amma waɗannan kadai ne suke sayarwa? A'a, waɗansu su ma suna sayar da abin da musulunci bai ma yarda da su ba. Ko kashi mutum ya ce medicine prophetic, a tibbun nabawi. To mun ji a tibbun nabawi ne, ma'ana likitancin musulunci ne kake, amma ka taƙaita ne da abin da musulunci kaɗai ya zo da shi? Ba su kaɗai suke taƙaita da shi ba. To yanzu akwai magungunan da kuke ganin suna shigowa da su, wannan lokaci za ka ji kunya ka shiga shagon ustazu da gemu dumu-dumu, ya ɗage wando nisfa sak, amma ga hoton mace tsirara, namiji ya danne ta, sai a ce wai maganin maza ko maganin mata. Ba ku ganin su a shagunan su? Yanzu wannan abun ya halatta? Wallahi bai halatta ba, uzuri ba ne. Tunda ana iya sayar da in ma maganin, ba mu zo kan maganin ba, muna magana kan takardar maganin yanzu ka fara. In ma maganin halattacce ne, ya isa a rubuta sunan shi. Wani lokaci al'aurar za ga an sa hotonta garai da garai, mace tsirara, wai me? Wai maganin ƙarfi, wai maganin maza, ko kuwa kayan mata. Wanda wannan layin jus baya halatta. Sannan abu na gaba, waɗannan magunguna idan an sarrafa su ne da iccen da ya halatta, ba mai matsala ba, wanda kuma an tabbatar da cewa maganin amintacce ne, idan ka sha shi a yanzu ko nan zuwa gaba baya da waɗansu matsalolin da zai aiwar maka, wannan ya halatta, baya da matsala. Amma da yawa daga cikin magungunan nan, waɗansu ne ke shiga ɗaka su sarrafa abinsu.
Su ƙirƙiro su zuba a gwangwani a shigo da su kasuwa. Akwai wanda ana zuwa da su daga Najeriya, waɗansu su daga nan Nijar ake ƙirƙiro su, waɗansu su daga Togo, waɗansu su daga Benin, haka kake ganin ana yawo da su. Shi yasa ya dace a ce an samu masu wanda suke da haƙƙin kula da lahiya sun samu masu sayar da magungunan na ido. Ba wai ina cewa a hana su saida ba, ba ina cewa a rufe shagunansu ba, amma lalle duk maganin da ake sayar ma al'umma a tabbatar da cewa magani ne amintacce. Wanda yanzu yana ɗaya daga cikin hanyoyin business na samun kuɗi, wanda za ga a gaggauce mutum zai yi kuɗi ya fara sayar da irin waɗannan magunguna. Wani lokaci maganin da da mutum zai haɗa shi a gidan shi da kanshi ba zai wuce ya kashe mai ₦200 ba, sai ya zo irin wannan shagunan tun da an buɗa shi ne kulura medicine prophetic a tibbun nabawi, magani ne na annabi. Ko kuwa tun da an sama shagon medicine ko kuma tun da pharmacy Islamic, a shagon magani na musulunci, wannan kalmar musuluncin da alamun ustazanci da ɗage wandon da kai zai sa mutum ya yarda da kai. Da haka abinda da zai iya zuwa wani shago a haɗa mai shi ₦1,000, jika guda na sefa ko jika 2, sai mutum ya ribaci wannan sai ya buga mashi 3,000 ko ya sayar maka da shi jika 15. Ba wai ina rajiman bilgaibi bane ba, ba ina gayin abin da ban da masaniya bane. Yanzu a tayar ruƙuyar nan da yawa cikinsu in suka zo, in yana so ya yaudare ka sai ya ce ma ba za ka biya kuɗin ruƙuya ba, kuɗin magani kawai za ka biya. To kar ka yi tsammani ya maka rangwame. Akwai wanda na tura wajen wani yana fama da wasu matsalolin rashin lahiya. Da ya je wajen shi ya ce mishi tun da wane ya turo ka ba zan karɓi kuɗin ka ba, amma kuɗin magani kawai za ka biya. Nawa kuɗin magani? Sai ya ce jika 45. Sai ya cire jika 50 ya bashi, ya ce to ka bar jika 5 ɗin, riƙe 50 ɗin. Da ya je sai ya haɗa mishi maganin, da yake shi ya san itace shi ba. Kuma akwai wanda ke haɗa musu irin wannan iccen ne, ya ce mu wallahi dala 40 ake bashi. Amma yanzu me yasa ya rabke shi waɗannan kuɗaɗen? Yarda da shi. To haka suke. Kenan kun ga aiki da wannan sunan musuluncin da alamar addini sun maida shi wata kafa da suke ribantar mutane. Tare da cewa waɗannan bayanan da nake ba ina cewa dukkan su gaba ɗaya halayyar su haka suke ba. Akwai wanda da gaske ya ce ma kuɗin magani kawai kuɗin magani. Amma akwai wanda yanzu wannan wani salo ne nasu a ce ma kuɗin magani kawai za ka bayar. Sannan abu na biyu, duk wanda ya buɗe irin wannan ɗan shagon sai ga rubuta mai doktor wani, dokta wani. A wace unguwa karanci doktoranci? A ina kaje ka zan dokta? Da an san ka ustazu a fujajen da yan gurin hullar kana yawo. Amma kana buɗe shagon magani kawai sai ka rubuta mutane doktor fulan, dokta wani, sai a sa D, a sa katuwar yar gaban. Wanda duk ya ga talla a lambobinka da tallarka sai a sa doktor wani. An kaskantar da ilimi. Wannan lakabin doktor ɗin kayan mutum ya sami shi, kasan shekara nawa yake a jami'a? Sai ya yi digiri, ya yi digirgir, sannan ya dingire, sannan yake samun PhD, sannan yake samun doktora. Amma yanzu shi ke sai ka ɗan kemis na sai a ce dokta, sai ya juyo don bai da kunya. Ɗan kemis duk dokta ake kiransu yanzu. Akwai wanda ko aji bai taɓa leƙawa. Da haka wannan babin dole a dawo a saita shi wannan. An fahimci wannan? To in ka ajiye waɗannan masu waɗannan magungunan, wanda kamar yadda na taɓa gayin wannan a wata muhadara da na yi mai na gayi wannan, cewa waɗannan magungunan da ake ka ana ɗirgewa, a zo da su daga Najeriya, daga Ghana, daga ina, ana ɗirge su a shaguna. Kawai mutum ya zo a shago. Ku bambanta a ilimin likitanci musamman na zamani, akwai bambanci tsakanin farmasiye da me da doktor wanda yake ba da magani. Akwai bambanci tsakanin mai sai da magani da wanda yake mai da wanda yake likita ne mai magani. Za ka iya samun mutum ya haɗa biyu, Yana da ilimin magani kuma ya iya sai da magani. An fahimta? Don ba duk wanda ya buɗe farmasi ba ne likita. Shi yasa ai kuke ganin za ka je likita, idan ka ga doktor wanda yake mai na lahiya ɗin, sai ya rubuta maka magani, ordonnance, sai ya tura ka a farmasi. Idan ka je farmasi sai a sayar maka da magani. Mai harkar sayar da maganin daban, mai yin maganin kuma mai daban, wanda ana iya samun ka iya haɗa su. Amma ko a ilimin bokon ka ɗauka, akwai wanda ilimin shi musamman harkar farmasi ce ke karanta, takhassusin shi ke. To su masu waɗannan shaguna yanzu ba su bambancewa. Duk mai sai da magani to kuma likita ne a lokaci ɗaya. Da haka da ka zo ka ce mishi ƙuguna na ciwo, kaina yana ciwo, sai ya duba, sai ya ɗauko ma habbatu sauda, ya ɗauko maka habbatu shaitan da habbatu wani, duk sai ya haɗa, sai ce kwalba ɗaya da sahi ko ƙoshiya ɗaya da sahi, biyu da yamma, uku da yamma da dare. Ina ka koyi likitanci? Ina ka koyi yin magani? Babu. Wani lokaci ‘yar takardar nan ce wanda ake saka cikin magani yake ɗan buɗa ya karanta. A haka suke taima mutane magani, suna ɗura musu magani. Sai a wayi gari, Allah kaɗai ya san nan zuwa shekaru 10, 20, 30, cututtukan da za su bayyana, Allah kaɗai ya san adadinsu. Amma hatta wannan maganin na itace da na gargajiya, akwai wanda ƙwararru ne, gogaggu ne, sun koyi shi, suna da ilimi kan shi. Da haka yadda likita yake consultant ka, za ka zo wajen likita ya duba ka, haka za ya duba kai san matsalolin ka, ya rubuta magani daidai da matsalarka. To amma yanzu abun an buɗe mai kowa ne bayan da kai, kowa doktor ne, kowa likita ne, kowa bayar da magani yake. Ba gashin cikin kasuwa kuke shiga ba, sai ka shigo mutum ya zazzage buhun magani da habbatu sauda da zaitu zaitun da alƙistul hindi da za'afaran da me, kuma da ka zo ka ga matsalar ka, kai tsaye zai baka magani. A ina ka koyi likitanci? Hatta na gargajiya ina ka koyi shi? Ai waɗannan masu magunguna na gargajiya asali ba ana musu maganin su ba ne gaba ɗaya. Ilimi ne wanda in ka iya ka iya, idan baka da ilimin shi baka tsoma baki a ciki. Sannan kun san da a shari'a duk wanda bai koyi likitanci ba, idan yayi ɓanna to lamuni zai hau wuyan shi. Kana zuwa sai ka ɗura wa mutum magani, ka ba shi alƙistul hindi, sai ya sha ya mutu, to za ka yi lamuni, za ka har a wajen Allah kana da zunubi. Hukuncin ka hukuncin wanda ya kisa ne ta ɓangaren zunubi. Dan manzo Allah ya ce man taqabbaba sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda ya yi likitanci alhali ba a san shi da ilimin likitanci ba, likita ba ne, fa huwa dhamin. To wannan muka aje waɗannan magungunan kenan. Bangare na biyu na wannan kayan da mata suke na kayan matan da suke, akwai wanda tsibbo ce tsantsarta, tsibbo ce tsantsarta. Shi ne yanzu za ka ga a cewa mace ke nemi, kun san an ce tantabara uwar soyayya ko, sai a ce to ta nemi tantabara kuma fara, a ce ta yanka ta. Ruwan da za ta dafa tantabarar da ita, a ce ta ɗebo ruwan da tantabaru ke sha, da su za a yi dahuwa, sannan ita kaɗai za ta ci. Waɗannan ƙa'idodi da waɗannan sharuɗa, wani lokaci ha ba ta wani zikiri, ha ba ta wani wuri. Idan kika dawa za ki ci, ki karanta ayatul kursi kawa kaza, ko a ce idan kika gama mijin kimiyya ki karanta kaza da kaza kaza ki towa. Akwai wadda ta soma shahara da irin wannan bala'in, ba dan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma al'umman mu rahama, malaman sunna suka tashi tsaye a kanta. Mun daina jin doriyar ta yanzu, Allahu a'lam, tana nan da yi a kasa kasa ko ta tuba ne ta kuka so ta watse. Har ya kai take ce ma mace ki zo saman gadonki wanda ke kwanciya ke da mijinki, ki nemi horar dara, a horin zane ki shinhiɗa, ki karanta kaza da kaza da kaza. Wani lokaci har a ce ta nemi horar tantabara ta zauna tsakiyar gadon, ta karanta kaza da kaza, ta kira sunan mijin sai ta saki. Wato 'yan tsubban da kuka yi zaman yi maraddi ko malaman sunna da bokayen da kuka kashe ma kasuwa, to yanzu bokancin da tsubban ya canza salo. Yanzu wannan gidan talbijin tauraruwa ko na daga cikin babban abin da suka maida hanyar samun kuɗi gare su Tallata waɗannan masu sayar da magunguna. Ba irin mushrikin da baka gani na. Yanzu akwai wata wadda ita babban abin da take ta goge a ciki, wanda na ga mata sun rubuta ita sosai, hatta a WhatsApp kana ƙara tallar magungunan ta. Za ka ga harkar ta tsubboce da khatibi, ita tana da zobe wanda take baki, akwai munduwa wanda ake baki, akwai zoben da sai in zaki tsalki ma ke sashi, in kin yi tsalki kin gama sai ki hudda. Akwai kwanan da take baiwa mata wanda cikin shi a makil yake da rubutu da khatimai, a sai a ce ki wanke sai ki sha, ko a ce wannan ruwan ki dafa ma mijinki abinci da shi. Da haka sai aka waye gari mata da yawa sun koma suna tsubbo, suna bokanci saboda me? Da sunan kayan mata, da sunan laƙani na jawo hankalin miji, da sunan samun kwarjini a wajen miji. Ita waccan matsiya ce da nake cewa wadda ta shahara a WhatsApp ne, ya kai inda har addu'o'i gare ta wayan baki so a miki kishiya. Lokacin da muka ɗan yi bincike kanta, sai ga ta aƙalla tana da gurfukan da sun kai group 25. Duk group na WhatsApp mutum nawa yake doka? Mutum 256. Ha? Da bakwai? Sun kai da bakwai? Na da shida ne. To kaddara kowane group ko mutum 250 gare, buga gida 26, gida 25 kai. Wato sai aka wayi gari kuna nan kuna tsammanin matan kuna sunna, ashe wata shaidaniya ta sabce su. Tana can tana ɗura musu tsibbo da shirka da bid'a. Shi yasa hatta WhatsApp ɗin matarka ko ya kamata ka sa mata doka, ba duk group take shiga ba, kuma ba duk malami take saurare ba, kuma ba duk wa'azi yake saurare ba. Sai malamin da yake sananne ne na sunna. Group kuma wanda yake na 'yan uwanki ne na zumunta, sadar da zumunci, gurbukan da suke na wa'azi ne na malamin da yake amintacce, wannan kada ka hana saboda alkhairi. Amma duk group din shirman da aka buɗa wo ta shiga, to wata ran kana nan za ta kwaso magunyar aƙida baka sani ba. To yanzu wannan matsala ta kayan mata ku tana ɗaya daga cikin matsalolin da mata suka rubu da su sosan gaske. Yaya za a yi ta yi magani, yaya za a yi ta yi kayan mata wanda za ta mallakar mijinta? Ko kuma misali a bata abin da za ta turara, haka sai ka isko matarka ta wub ƙuriya, hayaƙi na tasowa, sai ka rasa wani tsohon boka ne ya shigo gidanka, ita ce ta zan bokanya, sun bata abin suka ce ta buɗa ɗama a ɗaki. Akwai wanda Allah ya ake wasu, musamman kana kallon wannan gidan talabijin Arewa, na ce Arewa, me yake cewa wannan tauraruwa ne, suna kallon wannan bokaye. Akwai wanda saboda tsantsan ƙarya cewa wai in mutum na da aljani, ko yanzu da yake magana kan shi a TV za ka yi ƙara. Suna nan suna talla talla suke sosai, kuma ana ba da, kuma al'umma na kira, ana karɓan kuɗinsu. Da haka wallahi aiki ne jawur a gaban mutane. Da haka manzo Allah ya ce inna ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun. At-tiwala shi ne abin da suke domin namiji so mace ko mace ta so ainihin namiji. Haka idan ka ɗauka ɓangaren 'yan ruƙuya, kamar yadda muka gani, ruƙuya asalinta abu ne wanda shari'a ta yarda da shi, amma yana da ƙa'idodi. Amma yanzu akwai wanda sun zama bokaye ƙarƙashin ruƙuya, akwai wanda magungunan su ma aljanu ke ba su. Ko ga ɗan ruƙuya wai doktor, doktor ne, doktor. Yaushe ka zan doktor? A gidan wa? Yaushe kai karatu? Mutum za ku san shi kan mimbari, Ustaz yana wazi irin yadda yake wazin nan. Baka ji ya je jami'a ko ina ba. Kawai don sai ga an samu doktor. Kuma kun san me? Wallahi harka ce wanda business ce, kuɗi ake samu kamar me. Shi yasa kuka yanzu an waye gari duk in matarka ba ta da lafiya, duk rashin lafiya sai a ce aljani ne. Tana ciwo, haka za ka mutum ya zo ya zauna gidan tele ko gidan rediyo. Idan ka je kanka na ciwo sati ɗaya gehen dama, aljani ne baki. Idan kanka na ciwo tsakiya, to alamu an maka sihiri ne. Idan kanka na ciwo hagu, alamu wata aljana ke son ka. Yanzu da Allah, ko a ilimin likitoci na zamani, duk ciwon kai iri guda ne. Ciwon kai yana da sabubba masu yawa. Akwai wanda yunwa ce za ta saka shi kana kankana ciwo.
Akwai wanda shayi ne ma, ka saba shan shayi. Akwai wanda gajiya ce ko kana buƙatar ka huta, kanka sai ya rinka ciwo, alamar cewa ya kamata ka huta. Ko majina ko abubuwa da dama na sa ciwon kai, amma sai su mai da itlakan da kai ciwon kai shedani ne gare ka. Ko mutum ya ce in kana kasuwanci bai ja, a to akwai al'ainu tare da kai, ko akwai alhasad tare da kai, ko akwai asiru tare da kai. Ma'ana a kaddarar Allah ba yadda za a yi kasuwancin kai waɗi. Da an ga kasuwancin kai waɗi kawai alheri ne. To da haka wannan babi an samu guluwi da yawa a ciki, suna wuce gona da ni. Ba cewa muke aljani baya shiga jikin mutum, wannan mawqifin musananne ne akai. Ba cewa muke ruqya ba ta da kyau, a ruqya ba ce mai kyau, annabi yayi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun yi. An fahimci wannan. To amma a tsaya bakin abin da shari'a ta zo da shi. Yanzu akwai wani littafi da suke cewa al-manhajul qur'ani. Ɗan ruqya suna cewa kankat shine babin ƙarshe a ruqya. To wallahi kaga bidiyoyin da ke ciki zaka sha mamaki. Hatta wannan alwiqaya ta Wahid Abdussalam Bali makin take da bidiyoyi. Hatta wannan as-sarimul battar akwai abubuwa cikin wanda laysat sahiha, ba gaskiya ba ne. Akwai wanda kawai mutum ya jarraba ne da kanshi. Yanzu misali akwai sarimul battar ɗin ka ɗauka sai ka ce karanta aya kaza adadi kaza. Wannan adadi ina ya samu shi? Annabi ne da zai samu adadi? Ba annabi ba. An fahimci wannan? Da haka akwai littattafan ruqya kusan ni ban san lahiyayye guda ɗaya ba na wannan zamani. Guda ɗaya wanda zaka ce duk abin da ke cikin shi sahihi ne ingantacce. Ni dai ban san guda ɗaya ba. In na ce maka ban san guda ɗaya ba, kada ka yi tsammanin wai wanda ke maganar bai san harkar ruqya ba ce. An yi fatara a rayuwa ta da ba abin da nake bincike akai kamar ruqya. Kusan tsawon shekara 3. Ko nan garin da na zo, littattafan ruqya marji'in da na zo su akalla sun yi 18. Wai wanda kahin in zo na ga ba da buƙatar su, wanda nake ba da kyauta na bayar da su kyauta, wanda na ba da aro na bayar da su aro, ya kai 18 da na zo da su a nan. Da haka ba yana maka magana ne kan abin daban da masaniya a kai shi ba. Galibi wanda suka yi rubutu akan ruqya musamman da irin wannan salo da zamani galibin su yan bid'a ne. Sauransu majahi baka ma san daga inda suka duru ba. Sauransu kuma kawai sun fice suka canza mutum. Yanzu shi mai almanhajul qur'ani Usama al-Iwadi din, akwai lokacin da zai cewa wai ka zo kana son ka kori aljani a cikin makewaya, sai ka nuna dan yatsan ka haka ga makewaya, sai ya ce ka karanta kaza da kaza da kaza da kaza. Ko a ce a idan a cikin gaba kaza ne shedanin yake, to sai a rubuta aya kaza akan gaba. Haka suka yi ta tawassuli, suka yi ta buɗa ma kansu koyoyi na irin wannan abu. Yanzu ga matsalar kaptaj, ga wannan yaren Ben Halima, wannan wanda ake cewa Ben Halima ɗin nan, wanda kusan ko ina za ka samu a cikin Nijar yana da representant. Ta a nan garin yaren sun saba zuwa, wanda suna da bidiyoyi da yawa cikin tahiyarsu. Shi wayan ta kai da a rankuwan ma yake ma ruƙaya. An san rankuwa ko? Mahaɗar motoci da wuri hatsari ya sai a ce wai ya zo yana ruƙaya, wai sai ya zo da mai aljani sai ya yi karatu, wai sai a kiran yau aljanun da ke sa ana hatsari. Duk hatsari da ake aljanu ne ke sa shi. Kun fahimci wannan? Haka yanzu ga wannan salon da ustazai suka ɗauka na sayar da alma'ul makruh, ruwan da aka yi ma karatu. Ruwan da aka yi ma karatu. Wai sai ga ana talla sai a ce ga zumuwa ce litar ɗaya an yi karatu ciki. Idan kana son ɗanka ya ilimi ko ‘yarki ta yi wurin jini, to za a sayar miki da wannan litar ɗin na zuma ko wannan litar na zamzam ko wannan litar ɗin da an karanta ƙur'ani an sauke, sai a ce za a sayar ma shi da shiga 50. Allah kaɗai sa an yi karatun ciki ko ba ba, Allahu a'lam. Yanzu wannan ruwan magariyar wanda ake rawaitowa daga Wahab ibn Munabbih cewa suna da tasiri a wajen warware sihiri. Haka za a ga mutum ya saida maka bido ɗaya na litar 1 ko litar 4 ko 5, sai a ce shika 15. Akwai wanda ke ce min wallahi ta zo wajen wani da kyar da kyar ya karɓi shika 6 gare ta.
Da kyar. Ta ce mata wance da yake na san ta ɗalibar ilimi ce, ta karanta Qur'ani ta sauka. Na ce in dai ruwan magarya ne zaki wanda za a karantawa da irin salon da malamai ke gai wanda ke warware sihiri. Ta ce ke ba ki buƙatar ki wajen wance ya ci jika shi da kici a banza. Ta ce saboda babu wata ayar da zai karanta inda ta cikin Qur'ani wanda ke baki santa ba. Babu ta. A'a to ai wani lokaci ayoyin ban iya baki iya tantance sun zuwa. Karanta Fatiha kaɗai ta ishi. Yanzu a hadisi sai Abu Sa'id al-Khudri ko da yayi wannan ruqya ya zo a ɗansu ruwan ya karanta Fatiha su bakwai. Karanta Falaki da Nasu yana warware su, ya ishe ka karanta su kadai. Babban kuskuren ma shi ne rishin nuna wa mutane cewa ruqya abu ce wanda ya kamata ka yi ta da kanka. Kun fahimci wannan? Asali ita ruqya ma kanka da kanka kake yi. Wani nau'i ne ma na tawaya ka nemi ruqya ga wani. Shi yasa ai mutum 70,000 ɗin nan da annabi ya ce za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na daga cikin ɗabi'unsu wala yastarquna, ba su neman wani ya musu ruqya. Kun fahimci wannan? Yadda a da malamai suka koya mutane cewa ba sai ka je wajen malami ya maka addu'a ba, kai da kanka zaka yi ko? To haka ruqya ba sai ka je wajen malami ba buƙata. Shi yasa lokacin da mutane suka mai da ruqya sai malam ke yi, sai aka waye gari sai suka mai da ruqya shagon sana'a. Ba wanda isa kama ɗaya daga cikin sahabbai ko cikin magabata wanda ya buɗe shagon ruqya a matsayin sana'a da likitanci da ke wuta. A in ta kama ne mutum ya buƙaci kemis sai kemis shi ke. Shi ya Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ruqya inna min al-jihad fi sabilillah. Amma su sun maida ta mai jihadun fi jam'il mal. Jihadi ne da tara dukiya. Sannan abin da zai baka mamaki, mutum zai ce ma mace, ha, kina so a yi miki ruqya? Sai a ce ba da jika 100, jika 100, jika 50. In yi mata karatu so ɗaya shi kenan ba za ta sake ganin shi ba. A ina tahi, a zan zo. Da ya ɗan mata karatu so ɗaya sai balle. Da haka sai ta nema. Akwai wanda in kuka zo wajen shi yau ya yi muku karatu ya amshi jika 50, ta yi lahiya. Gobe in kuka dawo da ita matsalar ta taso sai ce yau kuma sai kun biya sabon kuɗi. Ko ya ce a wannan sabon wani sabon aljani da haka wani sabon kuɗi za a yi. Duk suna yin wannan. Shi yasa kuke gani yanzu da dama daga cikin ustazai sun daina sana'a, sun daina aikin hannu, sun daina karantarwa. Mutum zuwa yake kawai ya buɗe wannan shagon magungunan sai ya saka talla. Yanzu ba ka buƙatar ma ka sa talla a gidan rediyo ko kuma a gidan talabijin. A WhatsApp ya ishe ka, sai ka saki lambobin a ko'ina. Shikenan sai mutane su ta zuwa kana ta karɓan kuɗinsu, da wanda ya lahiya, da wanda bai yi lahiya ba, da wanda yake cutar. Akwai wanda bai ma tantance tsakanin ciwon aljani da abin da yake ciwo ne al'udwi, bai tantancewa. Kuma duk lokacin da ka zo wajen shi sai ya ƙaƙaba ma wata matsala. Zan ba ku misali da abin da ya faru da ba a ma yi wata 2 ba. Ina zaune wani aboki na kira ni, ya ce min matar shi ta je wajen wani wannan ruƙuya, shi ma na san shi. Ya ce min wallahi wadda ta dawo daga can ta rikice mishi gaba ɗaya. Ya kai da kwana ma ba ta yi. Me ya faru? Infection ne gare ta. Infection ne wanda wannan mata sun san menene infection. Sai suka ce mata a ai alamar an mata sihiri. Da haka a cika bakan leda na dala biyar biyar suka cika mata ita da magani. Har da waɗansu masu kanun hoton aljannu ko ina suka ga aljanna suka ɗauki hotonsu suka iya musu hoto Allahu a'lam. Aka cika mata bakan leda da magani. Wallahi al'azim sai ya ce min a za ana lokacin da ba ta iya kwana sai ƙarfe 4 ko 5 take samun ta kwana. Ta ce min kuma bayan ya min shari sai ce mishi to yanzu abin da za a yi. Ni in na kira ta za ta ce kai ne ka kira ni muka tsara cewa mu ce lahiyar ta, amma ka ce mata tunda ta sani kuma ta san ya muke da kai, ce mata ta kira ni da kanta. Ta kira ni duk tambayoyin da ya kamata yi mata a babin ruqya Da alamatin da ake gane shaitan kaza kaza kaza, duk na gama ta wance mata wance ta ce wance ta lahiya kalau. Aya zaka ce min lahiya kalau ni da ko kwana bai? Nace kin san me, lokacin da kika je wajen can kika samu ciwo, saboda sun saka miki a kwakwalwarki cewa baki da lahiya. Duk wata alama da kike ji a jikinki ta faru ne sanadiyar abin da suka sa miki a kwakwalwar. Sannan kuma suka ce in baki anniya ba ma, wannan zai iya zamantowa sanadiyar mutuwar aurenki. Wallahi haka suka gaya mata. Ta ce min to sun bata magunguna. Na yi mata bayani, sannan na ce ta turo min hoton magunguna a WhatsApp. Ta turo hoton magunguna. Na ce to gaba ɗayansu kaf ki tsira su gaba ɗaya. Ta ce mai a to na daga cikin dalilan da yasa suka ce tana da shi dan wai duk inda take tana jin ƙarin gobara. Ta ce wallahi shi ma kin sa shi a kwakwalwarki. Kun san wani abu? Daga rannan da na yi mata magana zuwa marabina da labarin ba ta taɓa kwana da matsalar ba kuma. Tsab ta warke. Har daga baya bayan ta kira Ummu Jafar, tana cewa Ummu Jafar, daga lokacin da wane yin bayani sai shi kamar an cire min allura. Ce da mu ruɗa ki ne suka. Amma kun san wani abu? Fikiran nan ta cewa za ta iya rasa aurenta, ita abba mu ci nasarar ta iya mutuwa gaba ɗaya, da haka sai da auren su ya mutu. Wallahi sai da ya saki ta. Duk da yake daga baya kuma aka dawo aka yi sulhu, alhamdulillah. Wannan ni dace natijar wannan mutuwar auren, natijar shi ita dai ce wancan fikirar da suka sa mata. Tunda sun nuna mata akwai sihiri ne tsakaninta da mijinta, da haka duk abin da yake yi kamar sihirin ne yake tasiri. Har aka zo aka waye gari auren ya mutu. Allah da rahamar shi aka samu aka yi hutu. To wannan abin da ya rubuta suke yi kenan. Da haka idan kuna caccakar 'yan tsubba kan mimbari cewa 'yan tsubba ne, bokaye ne, to ilhaqu bihim haula'i alfujjar. Waɗannan 'yan ta'addan su ma ya kamata ku riskar da su. Suna fasadi cikin nawa nawa yanzu da dama cikin su. Idan matarka ta je, wallahi ka tana da kyau ko, to wallahi baka da zai raba ka da ita dan shi ya aure ta. Wallahi sun sha yin wannan. Nawa suka dura ma yayan mutane ciki daga ruqya? Za ka yi ƙirga su? Ba za su kirgu ba, ba za su kirgu ba. Wanda suka yi wa matan mutane ko yayan mutane ciki daga ruqya, saboda ba a bin ka'idodi wanda suka dace da shari'a, haka suke ta yi suna lalata yayan mutane. Ko kuwa kawai sai mutum ya ce to wallahi tunda dai kina da ciwon aljannu kuma kin ga dai lamarin nan kullum ya taso ni ne, to tuwo na mai na kawai shi kenan sai ya aure ta. Auren ba matsala ba ce, amma me yasa ka mata hujja da ruqyar ka ka aure ta? Ka nuna mata kenan kai ne maganin matsalar ta. Da haka dan gamsuwa da wannan maganin matsalar da kawai sai ta sallama ta karɓa. Ai ta dura mutane magani ba kaidi, ba kaidi, haka ake ta zuba mutum magani, a baka na turarawa, a baka na shakawa da abin da ya kamata. Yanzu akwai ɗaya daga cikin uwa yake ce min ya zo shagon wani masu sayar irin magunan, yana wai in ana ɗan hira haka sai yana nuna mishi kuna kaɗaita da mata, kuna kalwa da maza, sai ce a shi a wurin shi ƙa'ida a sai da muharrami. Ya ce wallahi ba su bar wurin ba sai ga wata hijiya ta zo, kuma sai aka kaɗaita da ita. Ce to ala gafarta ba yanzu ga ce a to ka san wani lokaci. Wallahi al'azu in mutum ya buɗe shago can kuriya sai ya wani ɗan biro, in mata zo can suke, in mata sun zo can suke shiga. Duk wannan barnar tana nan, kuma da yawansu suna intisabi ne ga sunna. Shine abin da yake muni, shine abin da yake muni. Yanzu akwai waɗanda ya aka zo wani sirri wajen sai su ce sihirin an yi shi ne an binne shi a makabarta, da haka sai an ji an ɗebo musu su ma kasan makabarta. Duk suna wannan, duk suna wannan. Shi yasa na ce muku waɗannan ƴan ruƙayan ko wallahi ya zama wajibi yanzu a rinka bayani kansu, saboda suna ɓanna da ta'addancin da Allah kaɗai ya san iyakacin shi. Da haka kowa ka yi azkar da kanka, ka koya mai iyalinka. Matarka tana hawa da ciwon shi ɗaru, kai da kanka ka zauna ka yi mata ƙira. Kuma ku lura tasirin karatu akan shaidani a waraka. Na farko dai a shifa a hannun wa yake? A hannun Allah yake. Sannan Allah ya ce wa naziru min alqur'ani ma huwa shifa. Qur'ani waraka ce. In kana da kyaukyawar niyya, kana da imani, kana kiyaye Dokokin Allah, wallahi duk wanda kai ba karatu zai laya da izinin Allah madaukakin sarki. Da haka ba buƙatar sai ka je ka kai ta wajen ɗan ruƙuya ya ɓata ba lokaci, ya ƙirƙiro mata ma wata sabuwar cuta. Ba buƙatar haka. Ku koya mutane ruƙuya, kowa ya je ya maka shi. Annabi kullum duk addu'o'in da suke karanta a yau da sunan suna ruƙuya, wa ya karantar da su? Annabi ya karantar da su. Kuma haka yake yaɗa su cikin sahabbai. Wata daga cikin mata da ke ruƙuya ko waɗansu da suka musulunta suka ce ma annabi to su suna ruƙuya tun a jahiliya. Manzo Allah ya ce ku gitta min ruƙuyar ku in shi, dan saboda ruƙuya ba ta da laifi matuƙar babu shirka a ciki. Hadisi na cikin Sahihu Muslim. Shikenan annabi ya taba zuwa ya ga wani yaro da alamun al'ain, ya ce wannan yaron ku yi mai ruƙuya da littafin Allah. Shikenan ta Fatiha, Ayatul Kursi, misali, Amanar Rasul, Qul a'udhu bi rabbin nas, Qul a'udhu bi rabbil falaq, Suratul Ikhlas. Waɗannan surorin musulmai su yi asmari sun iya su. Abu Sa'id al-Khudri da ya balaguro tare da waɗannan abokan shi, kamar da yake a hadisai ingantattu, da suka zo suka sauka wani gari, a karɓi bakuncin sai aka kiya, suka koma can gehen gari suka zauna. Ana nan da dare sai Allah ya jarrabi shugaban gari, kunama ko maciji ko abin da ya kamata ka yi bige shi. Aka nemi wa zai mai ruƙuya aka rasa, suka ce bari mu je wajen baki na wataƙila za a samu mai magani. Abu Sa'id al-Khudri da aka zo neman tambaya ko wanda ya iya ruƙuya, kawai sai ya tari gaba, ya ce na iya. Aka zo ya ce to kun ga mun nemi ku sauke bakunci kun kiya ku, ba zan yi ruƙuya ba sai kun biya ni. Nawa za mu biya ka? Adadin dabbobi kaza. A wata riwaya idan mun manta dabba 33. Suka yi ittifaki akan haka. Da ya zo sai karanta mai Fatiha, suratul Fatiha kawai ya karanta, kawai kuma shi kenan sai ya warke. To amma kai ni zai hana ka karanta Fatiha matar ka ta warke? Ha? Kana da da'aful iman, zunubi ya danne ka sai kai 3000 ba shi komai ba. Lokacin da suka karɓo dukiyar suna tahe, sai ɗaya abokan suka ce to kai tsaya, ina ka samu dalilin wannan abin da kai? Ya ce a kawai ai addu'a ce ne mai kaza kaza. Suka ce a sai an zo wajen annabi a tambayi fatawa. Aka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ji mahallu shaɗin. Annabi ya ce mishi wa ma yudrika ko wa ma adraka annaha ruqya. Wai wa ya gaya maka cewa Fatiha ruqya ce? An fahimci wannan? Ashe kun ga Abu Sa'id lokacin da matsalar ta zo kawai ya zaɓi Fatiha ne ya karanta, ba dan wai yana da wani ilimi da ya gabata daga annabi cewa ai an karanta Fatiha cikin irin wannan matsalar za a waraka. Ya san cewa Qur'ani duk da ka karanta shifa. Yana cikin Sunan Abi Dawud, sahabi ne ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya zo wajen annabi ya musulunta, ya kama hanya zai koma garin su, sai isko mahaukaci daure daure a cikin igiya. Aka ce mishi daga ina kake? Yace daga wajen Muhammad nake. Aka ce to an ce ku musulmai ne, kuna kaza kuna kaza, me zai hana kai muna magani? Sai ya ga ya samu damar da sai ya riƙa karanta mai Fatiha sahiya da barci. Bakin kwana ku sai aka warware shi kenan, ya shiga hanshi shi yayi lafiya. Haka sahabbai suke. Amma lokacin da mutane suka yi rauni, suka daina azka na sahiya, suka daina yin na barci, suka daina yin na bayan sallah, sannan ba su kula, musamman mata, ga sauraron kiɗe-kiɗe, ga shiga tabarruji, sai shaidanu su samu iko akan mutane. Sannan maimako a tuba a koma ga Allah, sai aka ƙara buɗa wa 'yan ruƙuya koma. Da haka kowa ya zauna sai ga yayi makeken biro, sai ce ku kawo. Waɗansu har gado gare su ba, har gado gare su, har gado gare su. Yadda ake kwantar da marshi laya asibiti, haka suke kwantarwa. Shi yasa Sheikhul Fauzan da aka tambaye shi hukuncin fathu iyada, a buɗe wuri na ruqya a matsayin kamar asibiti, ya ce salafu san wannan ba. Dan asulin abin da ake karantawa ibada ce, addu'a ibada ce. To akan me zaka yi kasuwanci da addu'a? Ba buƙatar haka. Shi yasa nace mu dawo kan gaban nan don waɗannan bayanai su samu su shiga a cikin matsala. Wanda ba mamaki wata ran ma mu darasi na musamman doriya kan wannan. Malai ce wa dalilul istighatha, dalilin neman agaji. Qauluhu ta'ala, dalilin da ke nuna cewa neman agaji ibada ce. Idan ka shiga matsala, Ko wani bala'i ya afko, to ka nemi agaji a wajen Allah, dan ba mai iya cire ka daga wannan bala'in sai dai Allah. Allah ya ce iz tastaghithuna rabbakum, iz tastaghithuna rabbakum, ku tuna lokacin da kuka nemi agajin Ubangijinku, fastajaba lakum, sai karɓa. Neman agaji muka ce iri biyu. Abinda dan adam Allah ya baka iko a kai, in an nemi agajin shi a wajen ka ba laifi ba ne. Mutum da gidan shi ya kama da gobara, ya ce jama'a ku agaza ni. Ko a yaro ya hwada a rijiya, baban shi ko kuma mahaifiyar shi ta yi ƙara, al'ummar musulmai ku taimaka, ku kawo agaji. Kaga wannan mai abu ne wanda Allah ya baiwa mutum iko a kan shi. Gashi ya zo a kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakadahu Musa faqada alayhi. Kaga wannan mutum da yake dan ɓangaren Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya nemi agaji a wajen Annabi Musa akan wancan maƙiyin nashi. Ashe nema agaji a wajen dan adam cikin abin da yake da iko a kan shi, wannan ba laifi ba ne. To amma duk abin da Allah kawai yake da iko na ya tsiratar da kai ya agaza ma, idan ka neme shi a wajen wani, wannan ka yi shirka. Kamar yanzu masu bautar shehinnai, mutum yana cikin mota zai yi hatsari, sai ka je yana Jelani Jelani, sai ka je yana Tijjani Tijjani ko Inyasi Inyasi. Anta mushrik, mushriki ne kai. Ina Allah? Aina Allah? Ha? Ina Allah? Ba za ka kira Allah ba saboda ka yi imani cewa Jelalin nan yastaghith, ma'ana yughith. Ai shi yasa kake masu cikin sunayen malaman da za a ce wa da gaufi, ha, gobe ba da agaji. Mutum ya zo zai nitse a ruwa, malakul maut na hararanka, maimakon ka ƙara jaddada tauhidi sai ka ƙara yin shirka. An fahimci wannan? Ko kuwa a gobara ta taso gidan mutum, maimakon ya kira suna Allah sai ya tsaya yana cewa Tijjani, ko ya tsaya yana cewa gausi wani, ko abin da ya kamata haka. Wannan dukkan su shirka ce. Kuma wallahi a irin wannan halin ku su Abu Jahal ba su shirka, amma sai ka samu mutanen da ke cewa su musulmai ne amma suna shirka a wannan babi. Allah ya ce fa idza rakibu fil fulk da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-bar idza hum yushrikun. Qurayshawa da kahiran Makka, mushrikan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan suka hau teku suna cikin jiragen ruwa, iska ya taso, kwale-kwalen ko jirgin ruwan na son ya kife ya juye da su. Allah ya ce da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Sai ga yanzu tunda sun shiga bala'i, ba wanda suke roƙo sai Allah, tsantsar tauhidi za su koma su. To sai in sun samu agajin Allah, Allah ya tsiratar da su, sun hito daga wannan ruwa, sun zo sun shiga a doron ƙasa, to kuma sai su koma bautar Lata da Uzza. Amma kahiran Maka idan matsala ta taso sai su ce wallahi Lata bai tsiratar da ku, Uzza bai tsiratar da ku, Manata duk babu, sai su ce Allah da yake sama wannan aikin shi. To amma sai ka samu a yau mutum na kalmar shahada kuma yana shirka. Yana kalmar shahada zai nitse a ruwa, amma sai ka ji yana kira sunan Tijjani ko yana kira sunan gausi wani ko abin da ya kama da haka. Da haka wannan shirka ce, kuma shirka babba mai hidda mutum musulunci gaba ɗaya. Ba a saka cikin musulmai kana yin wannan. Yanzu wanda zai rasa aihuwa ya zo ya faɗi ya zo gaban kabarin shehi yana kuka, yana turmusa huskar shi a ƙasa, yana cewa shehi ya taimaka musu, sun kawo ga su da ƙoƙon baransu, bala'i ya ci su, a ba su ɗauki. Wannan shirka ce babba, ba wadda take ba ainihin karama ba. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba wani tambaya, duk amsoshin an amsa su gaba ɗaya.
Akwai tambaya. Akwai tambaya.
Aha, oh.
Ginin cewa ba ka zuwa likita
Eh.
yana isan maka shiga cikin wannan hadisi da aka ce 70,000 su tsaya akan ruƙuya.
Wai wannan yana cewa hadisin.